ترقينا إليه. رضا المنهم مطلبي حينما نلت رضا وهوت كفي جميع الذي رمت، ويصدر في عيني تلادي وداربي لدرك رضا الماهي حياتي وإن مت. فقولي إلى تصوير مديك صادقا ودل على صدقي جميع الذي قلت، وكل مشغول بكل محمد ولم أتخذ خلا سواه وما نلت، ولكن اكتفاء آثاره وفعاله أسير على الأعضاء من أجل ذا تبت.
عليه صلاة الله ثم سلام بكثرة تسليمي على المصطفى فقتو صلى الله عليه وسلم.
عليه مع الآل الكرام وصحبه
صلاة وتسليم فإني به فزت. أكيكي.
حرف التاء.
Harafi na taki.
رضا المنحمنا مطلبي.
Wato Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa annabihi amin yake cewa ridal minhaminna, yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, madalabi shine abin nema na. Ba abin da nake nema in ba yardar annabi ba. Shi munhamin na sunan annabi ne sallallahu alaihi wasallama, wato kamar yadda Kastalani mai sharihin Buhari ya kawo cewa yana daga sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Siryananci, wanda ma'anarsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To don haka shi ke cewa ridal munhamin na madalabi, yardan annabi ita ce abin nema na. Hina ma niltu ridahu, wato to a yayin da na samu ku yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hawat kafi tafina, ma'ana yana nufin zatin kansa kenan, yana nufin to ya tattarar da duk, na tattarar da duk abin da nake nema.
وهوت كفي جميع الذي الله.
Yawwa, ina na samu yardar manzon Allah in ji Shehu, to kuma na samu komai, duk abin da nake nema to wato na tattarar da shi.
ويصغر في عيني تلادي وداربي.
Ya ce wato tiladi tsohuwar dukiyata wa ɗarifi da kuma sabuwar dukiyata. Yawa, an sani kowanne abin so ne, irin dukiyarka da ka gada kake ɓoye ta, ko wasu kadarorinka, ko kuma akawun ɗinka da ka buɗe wanda shi kuma na cefane ne, ya shigo ya fita, ya shigo ya fita, tsohuwar dukiya da sabuwar dukiya. To ya ce wai su gari fi aini, to dukkanin wa'annan ni a wajena suna kaskanta
لدرك رضا الماء
wajen neman yardar annabi. Babu wani abu da nake ganin sa mai girma in na nufa annabi. Shine can yana faɗan wato kamar baicin da yake cewa walam aku ujassima ma'ana iz qasattu sanahu. Yawa, in na nufi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk wata ma'ana komai to kuma bana ganin sa, bana ganin tudun sa idan na nufi annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ne ke cewa da tsohuwar dukiya da sabuwar dukiya ta duk sun kaskanta a wajena gurin neman yardar manzon Allah, ba abin da ba zan miƙa shi ba. Yawwa, hayati tsayin rayuwata, wa in mutu da kuma idan na mutu sallallahu alaihi wasallama. Shi sa kamar bayanin da muka yi rannan ne, wato duk masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga masoya annabi suna cikin wani yanayi, cikin hali, to hankalinsa zai tashi, hankalinsa zai tashi. To yanzu ne kuma kowa sai kuma ya ƙoƙari ya taimaka wa al'umma gwargwadon yadda Allah ya hore masa. Yawwa, a nan za a ga mazahari na soyayya kuma yana bayyana. Na'am.
فقولي إلى تصوير مدحك صادقا.
Ya ce faƙauli faɗina ila taswir madhika duk yana tafiya ne zuwa suran yabanka ya Rasulullahi, sadiƙan halin kasancewa na ina mai gaskiya.
ودل على صدقي جميع الذي قلت.
Jami'ul lazi qultu, dukkanin abin da na faɗa, dalla shine yake nuni ala sidiki a bisa gaskiyata.
فكلي مشغول بكل محمد.
Ya ce ni fa kulliyata gabaki ɗaya na shagalta bi kulli Muhammadin da gabaki ɗayan manzon Allah. Kulliyata gabaki ɗaya ta shagalta ne da annabi. Yawwa, gabaki ɗaya na shagalta, na ƙare duk kulliyata, wato ba ta ƙare cikin annabi, in ji Shehu.
Ma'ana maratubu na insanu guda biyar ɗin nan, da aƙalu da ƙalbu da sirru da ruhu da kuma ita nafsu. Ita to dukkanin wato ƙalbuna da ƙalubu ɗina gabaki ɗaya sun ƙare cikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kamar yana ishara ne zuwa ga wato hilafa saboda take mutlaka. Yawa hilafa mulamu shirin mutlaka, irin hilafa da ya samu daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Kasan al'ulama warasatul anbiya'i. Yawa.
ولم أتخذ خلا سواه وما نلت.
Maulamu Shehu Ibrahim ya ce walan attakhidh khillan suwahu, ni fa ban riki wani badadi ba fa in ba annabi ba. Babu wani abu da ya shiga cikin zuciyata nake jinsa khalili kenan suwahu in ba annabi ba. Wa ma niltu, to ni wanin samani ban samu ba. Yawa, wanin samani ban samu wani annabi ba, balantana ya zame mun badadi. Shehu Ibrahim kenan ya iya faɗar annabi sallallahu alaihi wasallama.
ولا كاكتفاء آثاره وفعاله.
Ya ce sai dai wato bibiyan gurabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, asarunsa da kuma bibiyan ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallama.
أسير على الأعضاء.
Ya ce wannan abu ne wanda yake mai nauyi alal abai akan gabbai.
من أجل ذاته.
Saboda haka ne za tubtu, saboda wannan ne nake komawa zuwa ga Allah, nake komawa zuwa ga Allah, nake neman dafin Ubangiji akan bin annabi. Saboda sai Allah ya dafa ma, sai Allah ya yadda komai. Yawwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Ya ce salatin Allah ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama summa salamuhu.
بكثرة تسليمي على المصطفى.
Ya ce da yawan gaisuwa ta alal Mustafa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fukutu sai ya zamo na fifita. Yawan yadda nake taraddudin gaisuwa ta kullum, gaisuwa ta ga annabi alaihi salatu lahi, salatin Allah a gare shi alaihi salatu, to da wannan ne sai na fifita. Mun ka duba din za ga hakan ya fifita. Yawwa, a wannan zamanin dai ba za ka ga irinsa ba. Yawwa, ba za ka ga irin Maulana Shehu Ibrahim ba. Yawwa, duk wannan ya ce bi ƙasar taslimi, saboda yawan gaisuwar da nake wa annabi ne.
الله.
To wannan ne fifikon nawa. Yawwa, sai kaga kuma wato ba za ka samu wato irinsa wato wanda kusan kowa ya sallama masa ba. In ka manya-manyan bayan Allah wanda aka san su da taƙawa da salaha da wulaya, wulayan ma ƙololuwar wuliyantaka, amma sai ga sun je gabansa sun cire marhula sun sallama masa. Manya-manyan shurafa'u, ya ishe ka dai jikokin Shehu Tijjani, manya-manyan shurafa'u jikokin manzon Allah, sai ga sun zo sun cire mahula sun sallama masa. Malamai, ba malamai na ko na loko ko na wani gari ba, a malaman duniya, sai kaga sun sallama masa. Wannan da abu ne wazuhan an gani. Ɗahiri mai gari duk ya bayani a cikin littafinsa a Shehu Ibrahim Singali. Yawwa, sai ga malaman zamanin duk sun sallama masa. Ga ku abin da za ga malami ya miƙa waya ya sallama, ya ga abin da ya gani. To ba nan aka tsaya ba, sai ga masu kuɗi ma sun sallama masa. Masu kuɗi ma sun sallama masa, duk saboda me? Saboda annabi, saboda gaisuwar fana'insa cikin manzon Allah, saboda ƙarewarsa cikin annabi. Daman ya faɗa wani yana cewa hadimuka makhdumul muluki amira. Shi wanda yake hadimin manzon Allah, to sarakunan duniya su ne za su dinga masa hidima. Amma kana hadimin manzon Allah, ba za ta yi kuma ka je kana wa sarakunan duniya kana zuzzube musu ba. Hadimin annabi ai ba ɗaukaka da girma irin ka zama hadimi bara na annabi, mai bin sunnarsa, mai soyayyar manzon Allah, wannan shine sarki. Ka sai ga sarakunan duniya manya, ba irin wani shugaban ƙasashe ma na nan ba, irin su Masar, irin daular Larabawa, za ga zo suna kifewa a gabansa. Ko ga irin sarki Faisal, ko yadda ya dinga Shehu hidima, ya dinga zubo masa abu yana shan ruwa, ko yana zubo masa, yana masa hidima. Irin sarkinmu nan Abdullahi Bayero, Allah ji kansa, ya gashi ya zama hadiminsa. Yawwa, to duk wannan abin da zaka duba wato kasaitar annabi, wanda yi wa manzan Allah hidima, ya ba annabi, ya ba annabi, to sai ya zama haka.
To kaga ba a sami irinsa ba kuwa. Yawa yasa duniya sai ta bi shi, sai ta sallama masa. Allah ƙara masa karama, mu kuma Allah ba mu albarkacinsa. Na'am.
عليه مع الآل الكرام والصحب.
Ya ce alaihi ma al'al kirami wa sabi, salatin Allah da salam ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam da alu da masu girma da sahabbansa.
فإني به فزت.
Ya ce wato ni da shi ne fustu na rabauta, sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli.
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jaddada rahama ga shehi. Allah ka tabbata waliyan wa nasiran gare mu, dangogin bala'i Allah ka ije mana, Allah ka mana liɗifi, ka laɗafa mana, kai mana sutura, ka rufa mana asiri. Allah ka kiyaye mu, ka samu cikin tsarinka. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah jaddada rahama ga shehi, iyayenmu da muke tare da su a nan da wanda suke a unguwan nan da kewayen unguwan nan suka koma zuwa ga Allah. Muna addu'a Allah ka gafarta musu, Allah gafarta musu, mu ma Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Unguwan nan tamu Allah ka tsare mana ita, da garin nan Kano Allah ka tsare, da Najeriya gaba ɗaya ƙasar mu Allah ka tsare mu, ka tsare ƙasar nan gabaki ɗaya. Muna addu'a ga ƙasar nan da kuma ƴan uwanmu Nijar, mutane muna addu'a ga wannan Nijar, Allah ka tsare Nijar, mu ma Allah ka tsare mu, Allah ka tsare Nijar, ka kiyaye mu da duk abin da zai kawo zo ya taɓa rayukan al'umma ko dukiyoyin al'umma ko ya sa al'umma cikin kunci. Ubangiji to Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Duk wanda kuma da niyya zai zamo yana so ya gallaza al'umma, to Allah ga ka gashi, Allah ka mana maganinsa, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya mana bukatun mu, ka yaye mana halin da muke ciki na kunci, kai mana lidifi, ka mana samu, ka mana buɗi dan albarkar sayyidina Rasulullahi. Allah ka raba mu da wahala duniya da lahira. Ni salatu annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Fatiha da qul huwallahu uku, salatul fati uku. Assalamu rahim. Assalamu alaikum. Assalamu rahim. Assalamu rahim. Allah ta على آله بإيلاف لقد جاءكم في قريش في لتشتري آية الكرسي. اللهم ما بين أيديهم وما شمس الكرسي. فاتحة صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.